Wannan ba shi ne abin da yake ya dame ni ba, domin da yawa za ka ɗauko ka sa ɗin sai ya zo bai maka aikin ba da sauransu. Duk da cewar akwai waɗansu, wasu ma na nan gida ne, sun yi ƙaurin suna na ƙiyayya ga Kwankwasiyya. Yanzu akwai alƙali a garin nan wanda ni ban taɓa ganinsa ba, ni ban san shi ba. Amma duk wata rigima an gaya min na in dai ɗan Kwankwasiyya ne, shi za a kai ya ɗaure. Aikinsa kenan ya ɗaure 'yan Kwankwasiyya. Yanzu wannan malaman, wani malamin mu nan akan yayi huɗuba a masallaci, yanzu an kai masa shi, shine ya ce a je a kai shi kurkuku. Tabula wannan namu wanda yake cikin mu anan, shi ma an kai masa, an ce ya ce a sa danƙo a yi harbi ko a yi wane ne, na ni ban gani ba a cikin social media. A mutane sun gaya mini dama shi ake, in dai abu ne wanda ake so a ɗaure 'yan Kwankwasiyya, to shi za a kai su. Ina jin su biyu ne ko su uku, saboda ƙiyayyarsu da 'yan Kwankwasiyya. Akwai ɗan sanda, shi ɗan Kano ne ma a nan. Duk sanda 'yan Gandujiya za su yi abubuwa, shi za a ba 'yan sholishan Gandujiya ya sa su a gaba su sassari 'yan Kwankwasiyya, saboda shi burin kawai ya tsani 'yan Kwankwasiyya. To dama mu ce kowa ya so mu ba, kowa ba da kowa ya so mu, amma dai wanda ya matsanta gaba, to ko shakka babu kar ya cire rai wata rana ya ga gaba. In kana alƙali sai ka zama mai adalci, ba a ɗauke ka kai macuci ne, ba ka son wa'annan mutane kana aikinka. To in kuma wani abu ya taso, su 'yan Kwankwasiyya suka samu, ko ba za ka ce ba wannan zaman da muke ta yi na ba mu da aikin yi har abada haka za mu zauna. Kana nan sai ka ga wani abu ya taso fere an samu, to sai nan sai ka ce yaya. To koma dai mu za mu zauna ba mu da komai, ya kamata mutane su yi mana adalci. In suka yi mana adalci sai Allah ya taimake su. Amma da yawa daga cikin za ka ga sun je sun yi darakta na SSS, ko wani ma ya tafi ƙarshe, wani ya yi IG, wani ya yi wane ne, babban soja. Amma saboda wasu dalilai sai ka ga mutum ya zo daga baya ya shiga damuwa, ya shiga wani ma ya rasa ransa a irin waɗannan abubuwa. Wani Allah ya ɗora musu lalura. Wasu zaluncin da suka yi, wannan wanda aka yi zoning lokacin da aka yi inconclusive, akwai wanda suke mun san suna nan sun zo suna Kuje, an kama su ba da wannan laifin ba, amma Allah ya kama su a wani waɗansu abubuwan. Kamar shi wannan IG ɗin da ya yi, shi ne shugaban 'yan sanda yanzu yana ina? Ina nan amma kamar baya nan. Matarsa ta zo, wata mata da ya aura yana IG ɗin, ta kwashe kayansa, an yi kaza, ya zama tantagare. Duk kuɗin da suka bashi 'yan Gandujiya suka je suka haɗa, yanzu yana nan tantagare, matsiyaci ne, ba shi da komai. Ai duk haƙƙi ne, amma mutane ba sa haɗa irin waɗannan su gane cewar ga matsala, ga matsala. Da mutum ya samu muƙami, shikenan ya haukace, ya zama mahaukaci. Ko duk rayuwa ne kake, kowane muƙami kake na siyasa ko kake na gwamnati ko kake na wani abu, wata rana dole za ka bari. Kuma duk mun kai matsayin a tafki ɗaya, in a daji ne ake shan ruwa, kowa daga ciki a can zai tafi. Ga mutum bai zo wannan tafkin ba, to bai sami yadda yake so ba. Saboda haka wata rana mutum sai ya ji kunya. Ka cuce ni, ka san ka cuce ni sannan kake da dama, to yanzu baka da dama. Kuma ga ni ina nan ina kallon ka, kana kallo na, ko kana kallon magoya bayan mu wanda ka cuta. Kai kana aiki, waɗansu ma har so suke ta ba ta extension su ta zama. Amma ni ina neman aiki, so kake ala kulli halin sai ka hana ni son samu. Ni yanzu ba aikin jami'in tsaro zan ba, ba ruwana da wannan jami'i. Ni ba wani aikin INEC zan yi ba. Wannan wasu ne suke yi, haka rayuwarsu take. Kuma abin da nake nema ƙarshen ta kai ba shi kake nema ba. Da a cikin wanda suke wannan mugu abubuwa ba wanda yake neman gwamna ko yake neman shugaban ƙasa a halin yanzu. Saboda haka dole mutane sun ba a hankali. Amma mutane wanda suke ta yi, ai wannan ma darasi ne. Wasu sun ce suna so, sun shirya za a kawo su Kano. Yaranmu sun ce ba sa son su. Kuma duk wanda ɗan Kwankwasiyya, tunda mu ne majority, da masu sa jar hula irinmu da waɗanda ba sa sa jar hula, 'yan kishin ƙasa, duk suna na 'yan Kwankwasiyya ne. A ce za ka zo a tashi a ce ba a yarda ba. Mutum ko ɗan Kano ne kai, ko ɗan Inyamuri ne kai, ko ɗan ina ne kai, ai ka ji kunya a ce mutane ba sa son ka.
Your Excellency, a daidai wannan gaba rundunar Kwankwasiyya da kuma magoya bayan ka na kiran ka jagora. Amma yau ni na ji wata sabuwar kalma cewar malamin su. Ko me hakan take nufi?
A to ka san abin da kake nufi, sai dai kawai so kake dai ka ji bakina. Ai Abin da nake nufi, sama da 90% na waɗanda suke siyasa a yau, wanda suke active dai, ba iyayenmu irin su Tanko, Malam Tanko Yakasai, ba iyayenmu irin su Malam Musa Gwadabe, irin su Yusuf Ali da sauransu, wanda suke wannan yayye ne da iyaye na siyasa. Su kuma dama ba a cikin fili suke ba, sun koma waje ɗaya, aikinsu addu'a da kuma dai ɗan abin da ba a rasa ba na siyasa. Waɗanda dai suke fili yanzu, kana neman kaza, za ka tsaya takarar kaza, ai dukkaninsu ai ni suna da tarihi a gona. Kowa da sanda izo. Wasu suna aikin gwamnati, ni ina gwamna, nan nake ba da umarni, su ba su isa ma in ba su umarni ba, sai dai in ba wasu umarni su je su ba su umarni. Saboda haka dukkaninsu suna da tarihi. Wasu ma'aikatan gwamnati ne, mu muka ce ku shigo. Wasu 'yan kasuwa ne, su zo yau su zo gobe, shi kenan, saboda maɗaukin kanwa, in ji Bahaushe, suka zama 'yan siyasa. Wasu kuma da shirmansa suke, suna ta siyasar, ba yadda za su yi su ci zaɓe, sai wani dalili yasa kuma Allah ya haɗa hanyar mu ɗaya, shikenan aka koya musu yadda za su ci zaɓen ko kuma aka ci zaɓen aka ba su. Saboda haka kowanne daga ciki wanda yake kallon fuskarsa, ni da yawa ba wannan fuskar nake kallo ba. Fuskar sanda ka zo kana daban-daban ɗinka, baka ma san ma me ake ba, baka san meye siyasar ba. Mafiya yawansu a halin yanzu, na gaya maka, aƙalla 90% a haka ake tafiya a halin yanzu. Saboda haka kowanne kaka iya cewa kai ka ɗaura masa karatun.
A cikin ɗalibanka akwai lamba ɗaya a jihar Kano. A irin darasin da ya koya daga gurinka, akwai wani abu da ya samu 100%?
Lamba ɗaya? Ban gane lamba ɗaya ba.
Gwamnan jihar Kano.
Ya samu 100%.
Akwai wani abu da zaka ce wannan ya yi haka daidai?
Ka je ka tambayi mutane. Ka je ka tambayi mutane wane ɓangare ne yau jama'a suke murna, suke farin ciki. Ai zai wahala, kuma da shi ni ban sani ba. Ai an yi kuskure babba, kuma ba ma yanzu zai gani ba, sai a hankali. Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zai rufa musu asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya ba. Kuma tun da aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke percentage ɗinsu da kake son ka faɗa na munafuncin, to za su je su tarar da kakanninsu a gurin. Kuma waɗanda suke, in ji Bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshenta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar Kwankwasiyya amana, Kwankwasiyya amana, ai Kwankwasiyya amana ɗin nan mafita ce. Kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakinsu, shine a zuciyarsu. In za a zaya sau 100, ai ku 'yan jarida ne, kuna su waiwaye, su wane ne, su menene, ai kullum abin da muke faɗa ɗin nan a kansa muke. Shi yasa in ka ɗauko wani kaset ta shekara 20, 30, in ka sa shi ba za ka ji wata magana wacce take ta ci karo da ta yau ba. Saboda kullum a cikin amana, a cikin faɗan gaskiya ake. Ƙarya ce yanzu ka faɗa, in ka fita ka dawo, in guda 10 ka faɗa, to in sha Allah aka yi maka wasu tambaya sai ka ji sai ka samu saɓani da wata.
Ana sa ran Kano yanzu za ta iya samun sakataren gwamnati ko kuma ministan Abuja, duba da irin yaƙin da ya a jam'iyyar APC Bola Tinubu har ya zama shugaban ƙasa.
To ni na san dai duk da shi wannan bawan Allah yana da lalurai da yawa a jikinsa, amma nake zaton har yanzu da ragowar ƙwaƙwalwarsa. Ai shi ɗan siyasa, shugaba da yake son a daraja shi, musamman kuma wannan gwamnati ta fara ta rashin daraja, da shi kansa da kuma mutane waɗanda suke kewaye da su. Mutane ne wanda mutane ba sa ra'ayinsu. Wata lalura ta zo ta sa ko sun je sun rubuta ko sun je sun ƙwata, to shikenan dai an ce ga wanda ya ci. Amma ina son gaya maka, ko mara mutunci baya son ya mu'amala da mara mutunci. In kuma ka yi shakka, ai da da aka zo da su suke ma ba su vice president. Ai Kano ta kamata a bata vice president. Ai ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign na Arewa. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana son na Arewa maso yamma. Aka ba gwamnan Zamfara.
Gwamnan Zamfara da ya fara kwanan nan aka ba shi shine a campaign na arewa maso yamma. Aka zo na Kanan ma, a Kano duk jihohin nan wanda ba samu wani abu senior advisors ne, amma shi advisor aka ba shi na ƙarshe, mukami na ƙarshe. Ai kaga wannan shi kansa darasi ne, sai mutum ya zauna me ya faru. Shi a gurinsa wannan zuwa kullum a kwantar da kai yasa ka tafi ka ƙi kai sharan masallaci, ka tafi ta kana na gidan giya. Shi ne fa abin da ake ta yi nan, yana ta faɗa yana ta waye nan, ya tafi can ƙasar Yarbawa yana ta ba da haƙuri, duk komai nasa sai kai shi can wajen Yarbawa. Duk shi ne fa wannan abun nan ɗin. Inda da haka ma ya faro da ba laifi, amma a nan ya fara. Kuma wannan abin da ya yi laifin shi zai ta bin sa gaba ki ɗaya har abada. Saboda mahaukaci na ƙarshe shi ne za ka ga wani wanda ya je ya ciyo amana, sai kuma ka zo ka ɗauke shi ka sa a cikin bantanka. Wannan babban kuskure ne. Kuma wannan mutumin a hakan da kake ganin sa, an zo Kano an ce magana ya kasa yana rawa, ai za ka ɗauka shashasha ne ko? To ina tabbatar maka da cewa duk abin da za su yi, za a ba shi shawara ya wani abu wanda yake ko ba shugaba wanda yake son ya rinƙa yawo da fuskarsa da mutanen da suke da damage. Ba a son wannan mukami. Za a zo a ce gashi, amma irin wannan mukaman da kuke faɗa, zan yi matuƙar mamaki in kuma aka bayar, to wata halaka ce sabuwa, kamar wannan ɗin da ake ta jihar Kano wannan shekara 4, sai wata halaka ce.
To, Your Excellency, a jiya jiyan nan da daddare an hangi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wani faifan bidiyo yana faɗan nagarta tare da rubutu ko ƙoƙon bara ga al'ummar jihar Kano da su zaɓen takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da za a gudanar. Shin ba kwa ganin wannan abu da ya ciki har da tuna al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi sau biyar zai iya raunata ƙuri'a ku?
To gaskiya abin da Buhari ya yi babban kuskure ne, inda ya sani da bai ba. Na farko tukuna, ai shi farin jininsa ba na ya ce a zaɓi wani ba ne. Tun farko, tun ma yana da farin jinin a Kano. A wannan idan guguwa ta taso, wanda kana zaune wannan da kusa da kai zai ce da Allah ana zaɓen nan a ƙyale mu, sai mu ce ku je ku yi. Amma ana gama wannan zaɓe, idan mako 2 ta yi aka zo zaɓe, Buhari lokacin CPC, lokacin yake da ƙarfinsa, bai ci majalisa ɗaya ba, State Assembly ko ɗaya bai ci ba lokacin da aka zo mako 2. Na farko ne ma wanda aka yi na farko 2011 muka zo ya ci kujeru biyu a cikin 24 da sanatoci guda uku, ya ci House of Reps guda biyu. Ai shi farin jininsa ba na transfer ba ne. Ai baya cewa na yi transfer farin jini na a lokacin da yake da farin jinin ma ya ce ka zaɓuwa ne. Kuma mu da muka ɗauke su a matsayin uba ga baki ɗaya, duk zagaye-zagaye da muke te masa, ai muna yi masa ne na kara, duk da mun masa wahala, an zubar da mu, ba a ba mu komai ba. Ko mu harkar mu kenan, mu yi siyasa, in Allah ya sa mu muƙami mu je mu yi aiki, jama'a su gani su yaba, ko mu taimaka al'umma. In wani muka taimakawa, ko ni ko wa'anda muke tare da su a ba su, ai kaga duk abin da muka yi 2015, ai duk buge-buge suke yi. Ina CPC ta sai na ke cin zaɓe? Ina wani ACN ta sai na ke cin zaɓe? Sai lokacin da Atiku ya yi takara ma da gwamnoni da komawa ma ya san yayi, aka tattake su aka wuce. Ai duk ban sani ba. Ko ANPP, wa ya san tana cin wani su mun sani. Ai mu muka zo mu biyar ɗin nan muka ba su shugabanci, muka ɗora su akan layi. Duk wani babban meeting a gidan gwamnan Lodge aka yi shi a Kano, Amina Abuja, a gidana aka ba su. Amma da aka yi me aka ce? Ajiya aka yi maƙiya. Har yanzu ma haka ake, mu maƙiya ne. Sai ka tambaya me muka yi? Duk wannan sukan da nake wa Buhari, na taɓa cewa da shi habu na habu? Na taɓa cewa shi ɗan giya ne? Ai ba za ka ce da Buhari ɗan giya ba ne, tun nan ma yana sha dai mu ba gani ba, ko ga alamar tambele a gurinsa. Amma kana jin fa abin da wannan gwamna ya ce da shi, habu na habu. Sannan aka zo kai kana Katsina, kai ne zaka zo ka gaya Kano. Kaga lokacin da ake siyasa yanzu kamar wannan Abba da Comrade, tunda ba su taɓa gwamna ba, shi yasa kaga nake ta magana a taimaka a yi waye, saboda ni na ga abin da na gano. Amma idan suka yi shekara 4, idan yanzu kusan 9 cikin 10 za a zaɓa saboda kai Kwankwason nan ai masoyi ne, ai yana ganin mutanen nan, ai ba zai cuce mu ba. Amma idan kai shekara 4 Kana mulki. To ina son gaya maka, abin ya juye, mutane za su yi jajin, za su yi ɗauki su maka hukunci. In na zo ina cewa wani mutumin kirki ne, a ce wannan da Allah ka koma Abuja, ni za ka gaya mutane mutumin kirki ne bayan shekara 4 ko 8 yana gasa mana gyaɗa hannu? Haka mutane ba za su yadda ba. Amma yanzu duk wanda na zo na ce ni ne malaminsa, na koya masa, ya haddace, ga yadda za a yi, mutane masu adalci sai su yadda. Me Buhari ya sani akan Gawuna? Ba shi ne wanda muka kama shi ba ne a nan a gama, wanda ya tafi agana yana zazzara idanu tun da aka yi zo yi wani irin saji dan ya bata ya mana basaja, ya bata kar mu gane shi, ba shi ba ne? Da ya yi deputy a nan wanda aka kama shi, yaran mun banda suna jin kunya ma da sun san inda ake da shi da sun kwance ma wando. Duk ba mu ba su ba ne. Yaushe a tarihin ya bata ne? Shekara ba ta har yanzu ba ya fa shekara 4 cikakkiya ba, amma mutane sun manta. Shi ne wani daga Katsina ko zai zo ya hau kan kujera ya ce wai wannan mutane a zaɓe su, a zaɓe su dalilin me? Kuma mu me muka samu a Kano? Ai siyasa muke yi. Ai soyayyar da muka yi nuna a Kanan nan, ya kamata a ce amfanin da muka ci a shekara 8 ɗin nan na mulkin Buhari, ai kamata ya ce ya fi abin da muka ci.
Ko gidan yari, Excellency?
Gidan yari? To, ni ba na kowa addu'a mara kyau, da ina addu'a mara kyau da kaji abin da zan gaya maka. Ka gane? Mu Allah ya raba mu da ita, wanda kuma yake tsarin wannan to shi na wannan tunaninsa daban ne. Amma ina son in gaya maka, ai mutane suna recommending ɗin wani wanda suke ganin kafi su saninsa. Wannan fa duk mun san su. Yanzu ni ɗin nan shi kwamishina ne fa na gona. Ai na san shi, ni zan ba da recommendation in ce gashi. Ban yi wannan ba, aikinsa ya je ya nuna cewar inda ake da ƙasa mai daraja, ba irin wannan ƙasar ba wanda suke da shugabanni waɗanda ba gaskiya. Ai wannan kamata a ce da suna gurin da ake ginawa a nan, domin ya karya doka. Abin da suka yi sun kunyata kansu, kuma nan ƙasar babu wani abu na kunya. Sai ka ga mutum ya shafta abin kunya, amma nema yake mai da shi wai ma haka ake so. Wannan abin kunya a dimokuraɗiyya, ka tafi kana matsayin deputy gwamna, ka tafi ka je inda ake ƙuri'a, a je a kama ka. Ni ne fa na tashi daga na je na same su a nan, duk muka haɗa musu 'yan sanda suka zo kama su. Mun zaci za a yi adalci, suka tafi da su. Inda muna samu da yara da sun bubbuge su tun a gurin. Muka ce kar ku buge su, ku ƙyale su, a je a kai su can. To duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke dan ka zo ka ce wa ɗan Kano ya zaɓi wani ɗan Kano, to dalilin me? Na farko dai kai ba kai mana rawar gani ba. Inda ya rawar gani ko kuma a'a shi ne zai zama gida fa zai tafi, kamar Rabi'u Kwankwaso nan zai zo ya zama shi ya bai da aiki zai tafi, sai ka zo ka ce a zaɓa, abu zaɓa abin da muka sani. Ai babu wani daga wani ƙasa, ko da maƙotan nan namu Katsina ko Jigawa ko Kaduna ko wani guri da zai zo ya ce ai wane mutumin kirki ne. Kai ba aiki kai da su ba, kai ba sanin su kai ba, kai ba ƴan uwanka ba ne, babu dangin iya babu na baba. Kawai shikenan saboda watakila ko suna APC. Ai da magana da yake tafi kama da hankali, jama'a su zaɓi wanda suke so, ka zama uba. Amma da ka je ka hau duro, saboda wannan kujerar da ya hau ai ta duro ce, ka hau duro na siyasa, a zaɓuwa ne dalilin me? Ai ka duk abin za ka yi sai ka ce ai hujja. Yanzu ina ba da hujja abin da za a yi da Abba, shekara da shekaru muna tare da shi. Haka shi ma wannan da nake abin nan ɗin suke takara a APC ɗin. Mu ne za mu yi magana an ce ku zaɓi wani mun san shi, jama'a su yarda. Amma ba daga nesa ka zo kawai dan mutum yana wannan tsinanniyar jam'iyyar ta tsintsiya shine za ka zo ka ce wai a zaɓe shi. A zaɓe shi a kan me? Me ya haɗa ka? Kuma mu ba muna ganin a jihar Kano da mu da muka yi aiki masu kawo da kuma jama'a waɗanda suka yarda cewar in Allah ya sa ya samu za su huta, sun huta. Ai ba a huta ba, su ne suke ganin an huta, su ne suke zaton kuma maganar su wata magana ce. Ka je ka duba social media ka ga irin maganganun da ake zagi mutane wanda suke suka. A cikin 100 ba za ka samu mutum 5 wanda zai ce mun yarda za mu yi ba. Kuma wa'annan ɗin ma irin 'yan baranda ne wa'anda suke cikinsu, kullum baka rasa irinsu. Saboda haka maganar da ya faɗa ba ta da wani tsari na wai zuciyar mutane dai a jihar Kano su samu wani dalili da za su ce wai za su je su zaɓi gwamna A ci gaba da aikin da Ganduje yake yi a cikin shekara 8 ɗin nan.
Excellency, idan muka kalli irin alkawarurrukan da 'yan takarkaru suka yi, batun da shi ɗan takarar jam'iyya ta APC na baiwa ƙananan hukumomin 'yanci da kuma batun wato kuɗin rago da sauransu da yawa ma'aikatan jihar Kano alkawari ya ja hankalin musamman masu zaɓe. Baka ganin wannan zai iya kawo ƙalubale a zaɓe da ke tafe?
Wai kuɗin rago, wai fara ba da kuɗin rago a ƙasar nan? Yau na zancen maza ne, kuɗin rago ne da mutum. Ai shi rago da ake bayarwa kamar a kawo maka tuwo ne ka ce a kawo man shanu ko yaji ko wani abu ka ƙara a kai. Baka biya hakkinsu ba? Ina 'yan fensho suke yanzu? Ana biyan su? Ai sai kai magana biyan kuɗin fansho. An gana ta rigima sannan zan bar gwamnati a jihar Kano. Kuɗin da ake cewa ni na sa suka ba da bashi, suka ba housing, housing suka gina gidaje. Za mu tafi muka ɗebi kuɗinsu muka biya muka ba su gidajensu. A lokacin 'yan fansho suna da biliyoyi, su waye suka bayar? Mu muka bayar. Dokar kuma tana nan, suna da kuɗin fansho yanzu, da akwai kuɗin biyan ɗan fansho. Komai fa sun kwashi. To shi kenan, kai baka da abin da zaka ci shine kake cewa zan baka man shanu ka sha, zan baka yaji ka bumbuɗa a baki ko a hanci. Haka ake yi? Ai ba haka ake ba, sai ka biya hakki ma tukuna. Wannan gwamnati, ina gaya maka, wannan gwamnatin in banda tunani da so da muke wa jama'a da waɗanda dan wasu ne waɗanda suke ta tsuma ɗin nan cewar a ba su wanda suke haɗa kai ko suke wani abu, sai mu ce ma ai gwamnati a sake garawa. In an gara, ka zo mu sake magana da kai shekara 4. Wannan muna gaya mutane ne tsakani da Allah bisa ga soyayya, soyayya kuma da suke nuna mana. Ni yanzu ba ni da wani dalili da zan ga wani ɗan Kano ko wanda suke wannan jami'a. Yau mutum nawa ne ya zo nan gidan ya dawo daga Gawuna Ward ma? Tun jiya muke karɓar mutane daga Gawuna Ward suke shigowa, wasu ma 'yan uwansa ne, amma ba su ga amsa ba a yin su. Shine ake cewa a irin wannan yanayi da ɗan gari gara na gari.
To Excellency, a daidai wannan gaba ana ganin cewa bayan makonni kaɗan da suka gabata da kammala zaɓen shugaban ƙasa, akwai raɗe-raɗi da ake ta yi ta ƙarƙashin ƙasa cewar sabon shugaban ƙasa da ya samu nasara yana miƙo maka goron gayyata ta hannun waɗansu jagorori a nan ƙasar wanda suke da madafun iko. Za a iya cewa wancan abu da akwai kishin kishin ɗin labarin ko kuma dai a'a, ana dai jira tukuna a ga abin da zai dawo?
To, mu dai a party, tun da aka yi zaɓen nan, mun ba party dama ta je ta yi nazari, ta ga abubuwan da ya kamata a kai ƙara, inda shi za mu je mu kai ƙara. Mu ba ma cikin APC, PDP, ba ma cikin Labour. Mu abin da muke so shine independent ɗinmu, shine ya fi alheri, domin mun ga su kansu PDP ɗin illolinsu kuma sun raina mutane. Kana shiga cikinsu za su ɗauka kai yaronsu ne. Kuma yanzu mun kai matsayi karanmu ya kai tsaiko. Mu ma gashin kanmu muke ci a siyasar Najeriya. Kuma a shirye muke mu goga da mutane. Duk wani wanda yake siyasa. Akwai wani shashashan ko malami ne ko menene, ban gan shi ba, don ya sa wata baƙar hula ta irin wancan mutane, yana magana kuma kamar ya sha giyar wake. Ina yanzu wai me suka samu yanzu da aka yi kaza, aka yi kaza. Ai mun samu nasara da yawa. Waɗanda suka raina mu, suka raina Kano, suke zagin Kano. Saboda ka san a arewa nan akwai mutane waɗansu jihohin, waɗansu ƙabilun da suke sun tsani Kano. Duk abin da za su yi sai sun zagi Kano. A zuciyarsa ba sa son Kano. Kuma wasu da yawa ma sun samu mulki. In kana duba, ka duba ka gani a tarihi wanda suka samu a arewa ma, mutumin nawa ne ya zo ya taimaki wani ɗan Kano ya zama wani abu? Mutum nawa ne ya kawo wani aiki da jama'a suke amfana a Kano? Suna nan babu iyaka. Saboda haka mu da muke cikin harkar siyasa, mu ne muka san yanzu darajar da muka jawo wa Kano. Kuma mu ne muka ɗauki Kano dama muka kai ta cikin federal government. Dama mu tsarinmu a Kano ai na ci gaba ne tun lokacin First Republic wajen su Malam Aminu Kano. Kuma yanzu mun gane da yawa shugabanni da na kudun da na arewa, in dai ka bi su ka nemi su kamar ɗan kwikwiyo, ina son gaya ma a ƙarshe ba abin da za ku samu. Wannan gwamnati Za mu kai ƙara ko ba za mu kai ƙara ba, ko PDP ko Labour za su kai ƙara, in duk wata gwamnati da ta zo, mu dai za mu ci gashin kanmu, kuma abin da yake ba daidai ba za mu zo mu faɗa. Kuma shi ne ya sa da yawa mutanenmu daga arewa suka samu muƙami ba sa kallon arewa, don ba zai ce komai. Duk abin da aka yi haka Allah ya so, kuma dai tunda namu ne mu ja bakinmu mu shiru. Duk alherin da aka kai yanzu yana can fa a ƙasar a kuɗin nan da ake magana. Kuma yanzu an ɗauki mulkin an ba su ma cokan, mu kuma shikenan mun koma gida sai abin da suka yi. Kuma wanda ke son za su yi adalci ba aikinsu ba ne. Akwai wanda suke yin adalci. Yanzu za ka je ka shiga in mutanenmu sun yi mulki, ka je gurare da yawa a ƙasashen mutanen suka yi mulki, me a gurin banda ma insecurity da ya samu? Me a gurin banda talauci? Suna nan cikin yunwa, ga harka ta fi dubu, sa baki za ka yi kawai ko ka sa biro, mutane shikenan su zama 'yan adam, su zama mutane, a yi da su. Ga yaranmu nan suna ta tafiya kudu, sai su je baburansu da suke ɗan haya da shi ruwa na dukansu, a ƙwace, a je a take shi, a je a zubar. Inda suke ɗan sai da naman su, tsire ne waye, a je a kore su, a je a gine, an ba su guri shekara 30 suna sai tun gurin na daji, yanzu ya shigo cikin gari, an ƙwace an kore su, ba daraja ba komai. Kai ne malam, kai ne aboki, kai ne wani mai gadi, kai ne mai sai da rake ƙwaya ɗaya, kai ne mai yankan farce, kai ne masu abubuwa. Duk wannan abubuwa ne masu kyau da yaranmu suke, amma me ne zai shugabanni ba za su inganta wannan rayuwar, su yi ta a cikin tsari, su samu rayuwa mai kyau ba? Saboda haka mu ne muke tunanin adalci. Adalci mu zo nan ka ɗauka ka rinka ganin ka kai wa ɗaya, to mu rashin adalci ma muke wa kanmu. Abubuwan gabaki ɗaya mun kwashe mun kai musu. Yanzu ko mun zo an ɗaura gindi an ɗauka an ba su, shikenan su je su tafi. Shikenan mu ci gaba da bauta, mu ci gaba da ayyuka waɗanda suke marasa muhimmanci.
Bari mu amfani da wannan sabon suna a karmakallahu, duba da yanayin tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ka faɗi managartan nagartocinsa manya-manya, amma a ɓangaren lafiya ban ji wani irin tanadi aka yi wa al'ummar jihar Kano idan Allah ya ba da nasara.
To, na tabbata shi da kansa ya ta maganganu, ni ma na ji. Ai za a ci gaba da ayyukan da muka taso da su. Harkar taimakawa mata ɗin nan. Mutane wanda suke sun samu hali sun manta da wanda suke ƙasa. Wannan haihuwa kyauta ɗin nan ba ƙaramin muhimmin abu ba ne. Asibitocinmu duk general hospitals nan sai da muka gyara su. Muka sa musu kaya na alatu tun daga Ɗanbatta ne, a Bichi ne, a Gwarzo ne, a ina ne, a Wudil ne, Rano ne, wane duk sai da muka je muka gyara su, muka kawo kayayyaki daga Amurka, muka kawo su gadaje da sauransu, muka zo muka sa musu da kayan aiki. Muka ɗauki likitoci aka sa mata su je asibiti cikin jin daɗi, cikin Murtala ɗin nan su je su haihu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu dukkanin abubuwan duk sun lalace, gwamnati bata damu ba. Abin da ake ta magana shine yaya za a kafa gwamnati wacce ba za a kama su ba, ya za a kafa gwamnati wacce za su je su karɓi muƙami, matarsu ta yi kaza, ‘ya'yansu su yi kaza. Duk fa shine fa magana ake. Duk ɗan siyasa da ya rage darajarsa ta koma kansa da gidansa, to shine kamar inda ka san dai a ce tururuwa ta yi fuffuke. Yanzu a haka suke na cewar lallai sai su. Saboda haka a ƙarshe za ka ga abubuwan da sun zo sun lalace. In ka ce da ni akar makalla, in kana da malami to ka rinka haɗawa na siyasa, kar wani ya ɗauka.
Akwai takarar gwamna Jigawa da Aminu Ringim da kuma Excellency Nura a Jiga a Katsina da sauran 'yan takarar gwamnati jam'iyyar NNPP. Su wani fata ake musu a sauran jihohin nasu?
To, kamar yadda na ce, a zaɓi shugabanninmu, 'yan takararmu a ko'ina. In ka fara daga wajen shi Malam Aminu Ringim, mutum ne wanda yake gogagge, mutum ne wanda yake sananne, mutum ne wanda yake da mu'amala mai kyau. Amma in ka duba ragowar ɗan takara, ɗaya dama magana ce ta gado. Shikenan na yi gwamna, ga ɗana nan, ku zo ku zaɓe shi. Babu wani record, babu wani abu. Kuma siyasa bai kamata ta zama haka ba. Idan shugaba ne nan siyasar amin sarautar gargajiya ce, shikenan ka gada, shikenan har yanzu gado ake yi, shikenan a je a naɗa ka, ka je ka yi. Kaga wannan abu ne wanda yake sananne, wanda babu wani cancanta, babu wani dacewa, babu komai. Magana ce kawai ake yi ta cewar wane ya yi, babansa ya yi, shi ma yanzu ya zo ya karɓa, a ci gaba da sarauta ta gargajiya. Zancen a yi aiki Ko zancen a yi abubuwa na sani, kaga babu shi. Saɓanin shi wannan da muke da shi tun Second Republic, ya je ya yi majalisar tarayya lokacin da su Sabo Bakin Zuwo suke majalisa Senate. Ya yi chief of staff, ya yi chief of staff na gwamnoni da yawa, ya yi kwamishina. Duk abin da kake so na siyasa ya yi a jiha, ya riga ya goge, ya san kowa. Shine yawan Allah ya bashi, kawai ɗori ne a tafi a gaba. In ka tafi irin su Bauchi, kaga shi Jika tun State Assembly ya zo ya House of Reps, yanzu yana yin Senate. Duk mu'amala mai kyau da al'umma da sauransu, wanda shi ma yana nan yana takara. Haka Nura Imam, Nura Khalil, Injiniya Nura Khalil gogagge ne, sananne ne a cikin wannan tsari tamu na siyasa, kuma mutum ne wanda ke a matsayinsa na injiniya duka irin wannan abubuwa zai warware matsalolin da suke jihar Katsina. Abin nan, an samu yan matsaloli, wasu sun tafi da za su je wata jam'iyya, amma yanzu ko chairman ya je jiya, yau ya koma Abuja, duka an yi settling. Katsina ta yi lebur. Muna fatan dukkanin 'yan jam'iyyarmu za su je su zaɓe shi, su je su zaɓi 'yan majalisarmu na jiha. Haka kuma jihar Kaduna akwai shi Hunkuyi, wanda yake sananne ne, gogagge, tun 99 tare muka fara da shi lokaci yana kwamishina, haka yake ta yi, tare muka zo ma muka yi Senate da shi, waccan Senate da ta wuce, eight Senate, Senate ta takwas.
Akwai a kakar zaɓe ta 2019 ka yi wata magana cewa idan Allah ya ba Abba Kabir Yusuf damar ɗarewa kujerar mulkin jihar Kano a wancan lokaci, za ka roƙe shi ya baka muƙamin mai ba shi shawara a kan harkar ilimi a wancan lokaci. Ga shi kakar zaɓe ta zago, kuma nan da kwana 2 ake sa ran za a yi zaɓe na gwamnan jihar Kano. Idan Allah ya ba shi dama ya ɗare wannan kujerar ta zama gwamnan jihar Kano, ina waccan magana ta?
To, ai abin da baka ƙara samu mai shawara a lokacin kyauta na ce. Kyauta sai ka ƙara samu ne ba da shawara ga gwamna, kyauta ba a biya ba. Yawwa, ai zan so musamman irin yanzu da bani da wani aiki a ringa tura ni in buɗe wata makaranta a guri kaza. Wannan yaran da kake gani, wannan in ce ni ne nake buɗe makarantu, in ya gama a ce ni zai tura, zan yi murna in je wa'annan yaran in tabbatar da sun shiga karatu, in tabbatar da an ɗan sassa musu abubuwan da ya kamata. Ni ma da ɗan ragowar canji a gona, wasu abubuwan ma ba sai ka zo ka gaya gwamnati ba, don taimakon kanka ne. Saboda kuma waɗansu abubuwan ba za ka iya yin su ba sai ka gani da idonka. In labari aka baka ba za ka sani ba, ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka wannan magana tana nan, kuma Allah sa ya jiyo ka. In ya abin nan, ni yanzu ba zan ce ina nema ba, amma tun da ka faɗa ina jin wata eh.
Yana nema maka.
Eh, kaga yanzu kai na biyo ta hannunka kenan. Saboda haka in ta dama, babu wani aiki da nake so yanzu sai abin da yake ya shafi musamman irin wannan harkar ilimi da kuma abubuwa wa'anda suke abin da gwamnoni suke kuskure shine ran da ka samu sai ka ɗauka kai ka sani, sai ka ɗauka ka iya, sai ka zo kuma kai ta maimaita kurakurai waɗanda waɗansu suka yi a cikin rashin sani, kai ka zo kana yin sa a halin yanzu. A maimakon wataƙila da shi a littafi an rubuta ka karanta ka gama, sai ka sha wannan wahala ta kuskure ba. Wani kuskuren ka buge ɗan yatsanka, wani kuskuren ma sai ka faɗi a ƙasa. Kuma mutane ba sa so su tambaya. Duk jihohin nan da ka sani na Najeriya babu inda babu tsofaffin gwamnoni. Wannan shekara 4 ko shekara 8 in ka je ka tambaye shi ɓangaren kaza, ɓangaren da kaza, zai yi murna ya gaya maka, kuma za ka warware abubuwa da yawa. To da yawansu sai su ɗauka ai gaba ce, saboda haka sai an gama da kai ma za a yi girma. To garin gama da kai shi kenan sai ga su kuma sun faɗi a ƙasa, babu daraja, babu wani mutunci, an samu yanayi wanda yake girma ya lalace, babu kuma soyayya a gurin jama'a.
Excellency, muna dab da karkarewa. Akwai wani umarni ne da kake fatan karkare shi musamman ga ahalin jam'iyyar nan taka ta NNPP a ranar zaɓen?
To, na farko dai ina so in gode wa dai mutanen Kano da mutanen Arewa da na Najeriya da kira a gare su da ranar zaɓe su yi haƙuri su fita da sassafe kafin ƙarfe 8 a je a shiga layi. Muna zaton, muna jita-jita, tunda dai yanzu jita-jita ce, cewar waɗansu guraren ba za su kai kayan aiki da wuri ba. Kuma duk yana da alaƙa da a cizgunawa wanda suke da majority. Muna fata su ma INEC.
Za su aiwatar da alkawarin da suka yi mana da za su kai kayayyaki kamar inda ya kamata. Kuma muna kira ga su da 'yan siyasa da sauran al'umma na jiha duk inda suke, wannan karan mun roƙi al'umma da don Allah don Annabi su cire mana wannan kwana 2 ko 3, su tsaya su kare akwatinsu, maza da mata. Kada a tafi wani gurin zaɓe a bar wani ejen ko mutum 5 ko mutum 10 ko mutum 20 su ne suke wannan guri. Saboda ya zama wajibi wannan karan mu ceto wannan jiha tamu, kar mu sake ba da dama na irin wancan abubuwan da aka yi, ɓata gari da mutane waɗanda suke 'yan ta'adda, wanda suke gwamnati ko wanda suke wajen gwamnati, su tafi su je su shiga tsarin da za su zo su ko fasa akwatu ko za su yi waɗansu abubuwa. Saboda ƙasa gaskiya a fahimtar mu kamar ta durƙushe, saboda duk inda kaga shugabanni ba sa son gaskiya, to an shiga matsala, ba kuma za a zauna lafiya ba, haka za a yi ta fama da rigima. Gurin da duk ake zaune lafiya a ƙasashen duniya akwai doka, akwai oda, kowa sai ya bi ta, wanda bai bi ta ba kuma ga hukunci. Amma yanzu kowa ta kansa yake yi, me za ka bashi? Me zaɓe ka bashi taliya ko ka bata taliya 2 ko ka bata turmin atamfa mai yadi 2, ko kuma ka ɗauki kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba ka bayar. Ma'aikata kowa so yake a bashi ya samu. Duk waɗannan abubuwa sun zo sun ci kurkuɗe, sun lalata abubuwa. Wanda yake a ƙarshe me zai faru? Sai a ɗauki mutane waɗanda ba su cancanta ba, sai a je a sa su a cikin shugabanci. Kuma su dama sun san ba soyayya a tsakaninsu da mutane. Kamar wannan gwamnatin tun da ta shigo babu soyayya, ta san mutane ba sa son ta, su ma ba sa son jama'a, haka ake ta tafiya. To amma Allah ya kawo mu mahaɗa, in Allah ya yarda da su da dangi dangi dangin su, in Allah ya yarda ba za su sake da samun dama a jihar Kano ba, domin samun damar su wani babban tashin hankali ne da koma baya. Makarantun nan namu da aka rufe ba za a buɗe ba, makarantun nan namu da aka iya gama gine-ginen su ba za a buɗe ba. Mata da ba sa samun jari, mata da ba sa haihuwa kyauta, mata da ba a saka su waɗansu ayyuka wanda za su taimaka wa kansu ko su ilimi, duk wannan abubuwa da ka gani sai dai lalacewa. Ni na hanga ban hango wani tsari wanda waɗannan mutanen za su samu wata dama da za su so jama'a jihar Kano kuma a zo a samu ci gaba ba. A nan nake daɗa kira ga duka wanda suka zo aiki jihar Kano da su yi ƙoƙari su samu tarihi mai kyau. Kuma ko ba addinin mu ɗaya da su ba, kowane addini suke yi, su yi ƙoƙari su yi shiga tarihi akan wanda za su yi zaɓe na adalci. Mu dama in aka yi zaɓe na adalci kowa ya ci, dama mu ba mu da matsala. An zo ina gwamna ma a cikin wannan jihar, na faɗi zaɓe, na tafi har gidan gwamna wanda aka ce an zaɓa, na je ne masa murna. Duk wannan tarihi ne wanda yake a ƙasa. Saboda haka muke fatan kowa zai ba da haɗin kai a yi zaɓe na Allah da Annabi na gaskiya, yadda yake kowa zai riƙe darajarsa da mutuncinsa. In an haɗu gobe ya kasance an yi abin da yake na jin daɗi.
Muna godiya. Masu sauraro, nan zai wanka da kwacin wannan shiri da muka kwashe tsawon awa 2 mai tare da Excellency Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso. A madadin abokan aiki Muktar Ali Tukura daga Ray Power, Abdulgani Zakari sun daga Express, Buhari Ali Abdullahi daga Jalla, akwai Abubakar Rano, Karjiya Hotoro, Amir Abdullahi Kima da kuma Jami'an Ɗan Abba daga Nasara Radio. Akwai Muzammil Ibrahim ya kasai daga Freedom Dala, akwai Gali Basab daga Kwankwasiya Reporting, akwai Aminu Officer daga Abba Gida Gida TV, akwai Abdul Jabbar Ismail Dan Kele daga Kanawa Radio, akwai Nazifu Bala Dukawa daga Kanawa Radio, akwai Abba Masoyin Kwankwaso, akwai Suleiman Marshal daga Liberty. A madadin su kaf, Abubakar nake cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.